Mana mu fara da jihar Gombe, sai mu gangaro Kano, kila mu yi Bauchi, daga Bauchi mu yi Kwara da Nasarawan a gurguje. Mun sai san cewa a jihar Gombe babban abin da ya sa siyasar take ɗaukan zafi, ta yi ƙaurin suna a wannan karan fiye da yadda take yi a da, tsayawa takarar da Profesa Isa Ali Pantami ne, wanda kusan yana ɗaya daga cikin sanannu a arewacin Najeriya waɗanda aka fi sani a arewa ɗin, kuma wanda mun san a baya ya yi minista, ya kuma yi shugaban NITDA, kuma ya zo ya yi takara a jam'iyyar APC, ko ya so ya yi takara a jam'iyyar APC. Aka yi ta gurgurawa, wadda ita ce dama jam'iyyarsa. Daga ƙarshe gwamnan jihar ya ɗaga hannun wani daban. Kuma shi Profesa Isa Ali Pantami ya fito ya yi hirarraki a gidajen jaridu, kafafen yada labarai, musamman talabijin da rediyo, inda ya yi watsi da ɗaga hannun shi wato Alhaji Isiyaku gwamna da gwamna Inuwa Yahaya ya yi. Ya kuma yi kukan cewa an yi zalunci ne domin ba a yi zaɓen cikin gida ba, har ma ya nuna yadda ba a gayyace su tarurruka na jam'iyyar a kan lokaci ba. Ya yi bayani akan yadda wani lokaci sai da suka ya ɗau hayan jirgi ma ya samu meeting ɗin ne ko bai samu ba ne, da cewa an ba shi gayyata a ƙurarren lokaci. Daga ƙarshe dai shi gwamna ya ɗaga hannun Alhaji Isiyaku gwamna. To kaga shi Profesa Pantami ya yi ta kuka akan wannan cewa ba a yi masa adalci ba, kuma zai yaƙi da wannan rashin adalcin. Katsam sai aka ji shi a jam'iyyar PDP. Ba na jin an yi labari na kwana 2 cewa zai shiga. Ina jin kamar na ga a Daily Trust sun yi labari cewa shi Professor Pantami ya shiga jam'iyyar PDP, amma ina ga a cikin labarin da suka ce ya shiga jam'iyyar PDP, a cikin labarin ne kuma suka ce an ba shi takara.
To akwai labari da suka yi cewar wasu 'yan takarkaru a PDP suna, wasu stakeholders sun yi korafi cewa ana so a yi a shigar
da shi ta ƙofar baya,
bayan fage, ana so a yi smuggling ɗinsa da sauransu, su abin nan. So wannan ne ya dan abin nan. Bayan kwana 2 kuma kwatsam sai aka je ya ma zama ɗan takara.
Ya ma zama ɗan takara, an ɗaga hannun shi, kuma wannan ya jawo cece kuce sosai, wanda abin da wani abu da yakan zo da sani, wato shuhura, in mutum ya yi shuhura ko a wani ɓangare ne, ko a matsayin malamin addini, ko a matsayin ɗan siyasa, ko a matsayin wato mai sharhi, kowane irin shuhura kai, za ka zama kana da magoya baya da yawa, kuma kana da waɗanda ba sa son jininka da yawa. Wanda irin abin da shi Professor Pantami yanzu yake fuskanta kenan, yana da masu goyon bayan shi da yawa a cikin jihar Gombe da kuma wajen Gombe. Akwai waɗanda kuma sun tsani su jima al'amarin shi, wato sun ƙi jinin al'amarin shi, akwai da yawa a cikin jihar Gombe da kuma wajen jihar Gombe. To amma Edita Naziru, su wannan 'yan takarar na PDP mutum huɗu sun fito sun yi hirarraki kusan irin wanda shi Profesa Isa Ali Pantami ya yi lokacin da aka hana shi takarar APC, da kuma irin zarge-zargen da ya wancan lokacin, har ma suka kalubalance shi da waɗansu daga abubuwan da shi ya faɗa a baya. Na farko misali, na ji hirarsu a BBC da DCL Hausa da Daily Trust ma sun yi hira da waɗansunsu da waɗansu kafafen yaɗa labarai. Su hudun duka sun haɗa baki suna cewa kwata-kwata ma fa an rufe sayar da fom tun kafin ma ya shigo jam'iyyar. Ina jin 14 ga wata suka ce an rufe sayar da fom ɗin ma jam'iyyar kwata-kwata. Suka ce kuma su tun daga 14 ga wata ne ko 15 ga wata suka je Abuja aka tantance su, aka ce an sahale musu, an yi clearing ɗinsu su hudun nan. Suka dawo jihar Gombe aka ce su zauna su yi sulhu su fidda mutum ɗaya a cikinsu. Suka zauna suka tantance, suka kasa fidda mutum ɗaya su huɗu. Sai suka rubuta takarda kamar yadda suka ce, ban karanta takardar ba, abin da suka faɗa nake magana. Sai suka zauna suka rubuta takarda cewa sun yarda jam'iyya ta fito da kowa a cikin su hudun, su sauran za su bi, sauran ukun za su bi. To bayan sun ba da wannan takardar, suka ce kwatsam su ma kamar yadda wasu suka gani a labarai, sai suka gani a labarai cewa Profesa Pantami aka ba takara. Suka ce ba a ma gayyace su gurin taron ba, ba a ma gaya musu cewa ya shigo ba. Kamar ma na ji wani shugaban jam'iyyar yana magana ko Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar shi Professor Pantami da kuma na ward ɗin shi, su ma ba san ya shiga ba. Kawai gani aka yi an ɗaga hannun shi a wannan gurin da aka ɗaga hannun shi, har kuma ya jawabi a gurin, aka ce shi ne ɗan takarar PDP. Su waɗannan 'yan takara mutum huɗu suke ƙalubalen cewa ai a hirar da Pantami ya yi a BBC ya ce ko shi aka yi zalunci aka bawa ba zai yadda ba, bare kuma a yi zalunci a ba wani, lokacin da yake adawa cewa an bawa shi Alhaji Isiyaku gwamna. To sai suke cewa yanzu to shi adalci ne abin da ya yi? Mutane sun wahala shekara kaza suna raya jam'iyyar, sun sayi fom, suna takara, shi ba ma ɗan jam'iyyar ba ne, kawai ya shigo ta wani guri sai a ɗaga hannun shi ba tare da an kira su ba. Waɗannan abubuwa ban ji shi Professor Pantami ya fito ya ba da ansa a kansu ba. Kuma ban ji wani nashi daga cikin manyan mutanen shi sun fito sun ba da ansa, misali ko sun karyata abin da aka faɗa na cewa sai bayan an rufe fom ya shiga jam'iyyar, ko na cewa su 'yan sauran 'yan takara ba a tuntube su ba kuma ba a gaya musu cewa za a yi primaries ba, ko na cewa da a baya ya ce in shi aka yi zalunci aka ba ma zai yaƙi abin yanzu. Wato ba su fito dai sun yi bayani ba, amma ban sani ba ko kai da yake kai ɗan jarida ne ka ji wani bayani daga bakin shi Professor Pantami yana wato kare waɗannan abubuwa da su 'yan takarar PDP guda huɗu waɗanda suke da'awar cewa an musu zalunci suka lissafo.
A ni gaskiya ban ji ba, because na kwana 2 ban bibi ma abin da yake faruwa a ta wannan ɓangaren ba, amma dai gaskiya ban ji ba, inda ban sani ba ko an yi, amma gaskiya ni ban ji ba. Eh, ban ji gaskiya wani martani ba takamaimai a game da wannan.
Ban san to kai me kake gani akan dambarwar ita jihar Gombe ba.
To ai kamar yadda kai magana gaskiya, wato abubuwa ne da yawa. Takarar shi malam ta jawo abubuwa da yawa. A zinar nake gani wani, ina ga Professor Abdullahi Uba da mu post wani abu a Facebook, ina kamar wani research ne da suke yi wanda bai da alaka da siyasa, amma ya shafi akan batun yadda mutane suke amfani da kafafen sada zumunta wurin fito da bayanai na da da yanzu da kamanta abubuwa da yin abin da ake cewa meme, kamar barkwance ne ko a digital platform haka. Yana youth sun yi amfani da case study na shi Professor Pantami. To ta jawo abubuwa da yawa. Ɗaya daga ciki shine a tambaya da ake masu ƙarfi akan batun yadda shi aka yi masa, kamar yadda ya zargi an masa rashin adalci a APC, so kuma shine kamar abu makamancin wannan ya faru a PDP, inda kuma shine kuma ya amfana da wannan a halin yanzu. Wato buɗe rufe sai da fom ko buɗe sai da fom haƙƙi ne na jam'iyya, ita ce za ta sa kalanda ce abu, matuƙar bai saɓa wa dokar tsarin mulki ba da waye dokokinta, za ta iya rufewa, za ta iya buɗewa idan akwai wani dalili. Eh, dama kuma ana iya yi, ko in wasu saboda wasu ko ana yi, za ka iya yi. To amma abin da yake da akwai shine kuma wa aka buɗe ya shigo, idan aka ce za a yi primaries, akwai wanda suke daɗe suka yi takara. Dan ka daɗe kana takara ko ka riga kowa siyan fom, ba sharaɗi ne na cewa kai ne za a zaɓa ba ko kai za a bawa ba. Ko in an zo ko in an ce ku yi consensus kun kasa samun consensus. Abin da yake da akwai shine da duk wanda ya shigo yana da dama, in ya shigo jam'iyya yana da dama irin ta kowane ɗan jam'iyya. Ma'ana zai iya shiga ya zaɓa ko a zaɓe shi.
In ya cika ka'idojin da jam'iyyar, kundin tsarin mulkin jam'iyyar Tunda za a ga wata jam'iyyar sun ce sai ya shekara 1 ko sai ya shekara 2 yana memba kafin.
gindaya. Yawwa. So da PDP ma tana da wani, amma daga baya dai an canja su. So idan ka tunda ya shigo, to ya kamata a ce in za a yi zaɓe za a yi, a ce waɗanda suke cikin zaɓen nan an ba su dama, waɗanda suke cikin takarar nan, musamman tunda ba su samu consensus a tsakaninsu ba. Kuma wancan consensus ɗin da suke na cewa a zaɓi ɗaya shi baya ciki. Da ya kamata sai su a sake mai musu su biyar su sake gwada consensus a tsakaninsu. In sun samu shi kenan, in shi suka samu, in kuma sun sake cewa jam'iyya ta zaɓi ɗaya cikin su biyar ɗin nan. So kaga in jam'iyya ta zaɓi malam, kaga ba wani wanda zai ce kuma ba a yi masa adalci ba, ko ba haka ba? Ko kuma in ba su gamsu ba a ce a je a yi zaɓe, sai su je duka su biyar ɗin nan su yi zaɓe. To kaga a nan ma an yi abun nan. Sannan kuma idan za a yi abu, ban san me yake damu, mun yi wannan maganar a lokacin rikicin siyasar cikin gida na ADC.
Me yasa 'yan siyasa in za su yi abun nan wai ba za su tsaya su kalli abun ta fuskoki daban-daban ba, su shawara da lauyoyi, su shawara da abun nan, akalla wasu waɗanda ba su da stake a ciki, ba takara suke ba, a yi shawara da su a ga wace hanya ce mafi sauƙi wacce za ta rage yamutsi, za ta rage ƙorafi, za ta ɗan daɗaɗawa kusan kowa ya ji an tafi da shi kafin a yi. Ina ga duk za a iya, because 'yan siyasa za su iya yin 24 hours suna meeting, ba wani abu ba ne a wurinsu. So me zai hana ba za a yi ba? 'Yan takarkarin nan a kirawo su, a yi magana da su, a yi wane, ka gane? Sannan kuma duk wanda yake da haƙƙi a kira shi a yi, aƙalla dai ba wanda zai ce ba a ba shi dama ba, kamar yadda misali shi malam ya zargin an yi masa a wancan karan. Ina ga wannan zai taimaka sosai wurin rage a fitintunu da kuma nuna, because yawancin mutanen da suke takara, akwai wanda suna takara ba wai dan suna tunanin lalle cewa za su ci ba, a'a, wallahi duk wanda ya shiga takarar siyasa akwai manufar da ta sa ya shiga. Wani ko ya san ba zai ci ba, zai shiga. So saboda haka tana da tasiri a wurinsa. So a kira shi a bashi haƙƙinsa na wanda ya takara nan da wa yana da matuƙar muhimmanci a wurin 'yan siyasa. So ni na ga shawarar da zan bayar kenan gaskiya nan gaba, ba yawanci za ga kamar ba ma ɗaukar darasi gaskiya akan abubuwan da suke faruwa, abin takaici.
Haka, ba mu fiya ɗaukan darasi ba, Edita Naziru. Kuma ai idan har abin da su sauran 'yan takara na jam'iyyar PDP na jihar Gombe, wani abu ma da na gani ya dan sake ɗaukan hankali na, sai na ga ashe ɓangaren Wike ne na jam'iyyar PDP suka ba shi malam takara. Kuma akwai wanda suka fito suke cewa su kuma ɗaya ɓangaren ne na jam'iyyar, na ji su kuma sun ba wani daban takara a Gomben, kamar ma akwai 'yan takara biyu ne a PDP ɗin a Gombe. Su dai ɗaya ɓangaren ban san ko suna da wato wani abu da za a ce wato kamar wato suna da wani recognition a dokance ba, saboda haka ban san waye INEC za ta
Ba wanda ya san shi ma ɓangaren Wike ɗin, ba wanda ya san wanda yake da doka. Ai ku ne lauyoyi za ku fassara ko a koma Supreme Court.
Wannan sai dai su tafi, sai dai su je kotu. To dan ni abin nasu cukumar ɗan tasu ta yi yawa ma ne, har ma yanzu ban ma san inda ake ba, ban san ma me ake rigimar akai ba. Amma Edita Naziru, idan muka kalli abubuwan da shi Professor Pantami ya faɗa a tattaunawar da ya yi da manema labarai, kuma har muka zo muka goyi bayan shi anan, muka kawo dokar zaɓe da sharruɗan da ta bayar, wanda shi Professor Pantami ya faɗi waɗannan sharruɗa ɗin a wato interviews ɗin da ya yi. Kuma a iya abin da yanzu ya fito na bayani a jihar Gombe, jam'iyyar PDP ba ta bi wannan ka'idojin ba ta bashi takarar. To kaga in zaluntarsa aka yi a APC nan, shi kuma an yi zalunci an bashi. Kuma
wato
yawwa, abu na farko kenan. Abu na biyu, in a BBC ya ce ko shi aka yi zalunci aka ba, ba zai yadda ba, zai yaƙi zalunci, shi ya fito ne yaƙi da zalunci. To yanzu ya kamata ya ce abu ka'ida, in ba abu ka'ida ba ba zai karɓa ba, ko kuma ya ce a tunda an zalunci waɗancan mutum huɗu to ni ba zan karɓa ba. Kaga bai yi haka ba. Kuma wato wani kuskure ma da jam'iyyu suke, Edita Naziru, shine kundin zaɓe fa kwata-kwata bai fa fito da wai tsarin jam'iyya ta zaɓa muku in ku kuwa kasa consensus ba. Kundin zaɓe abin da ya tanada shine ko kuyi consensus ko a yi zaɓen gaba ɗaya 'yan jam'iyya su fidda ɗan takara. Kuma takardar da 'yan jam'iyya suke rubutawa kafin jam'iyya ta fitar musu, in fa ba sun yarda da fitarwar jam'iyya bayan ta fitar ba, wannan takardar aikin banza ce.